Na farko dai ga an fitar da shi cikin garinsu ko cikin jihar ko cikin ƙasarsu, an ce shi ne gwarzo, kuma ga wata kyauta ta ƙarfafa shi an bashi. To wannan zai sa wani ya ce, a to mi zai kai ni in yi ƙwallo, mi zai kai ni in yi kaza, ga Alƙur'ani in samu lada kuma in samu la'ada. To wannan yasa duka munan tun muna ƴan ƙanana muka shiga aka yi ta wannan fama, har yanzu gashi ana a kai da insha Allah ta'ala. To ina so da Allah ƴan uwa a ƙara dagewa, a yi kwaikwayo da Muhammad Abdullahi Marafa akan wannan dagewa da ya yi. Kuma duk wanda ya zo wannan waje da duk wanda ke wannan jiha, mu taya shi addu'a. Mun san yanzu za a je babbar daga. In dagan Najeriya ce, yanzu ta duniya ce. Inda Najeriya mu 'yan Afirka ne baƙaƙe, to can za a haɗu da Larabawa waɗanda suke yaren su ne, sai dai in Allah ya fidda kai. Daga shi Alƙur'ani na kowa ne, na Ajamawa ne, na Larabawa ne, duk wanda ya dage to Allah zai taimake sa. Munan jiha babban misali ne akan wannan. Saboda haka yana buƙatar addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa ya ci nasara wannan musabaka za a yi ta duniya, Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Sannan shi ma ina ba shi shawara akan wannan, ya sani ƙalubalen da yake da shi can da 'yan guda ne, to yanzu ya zama 100. Dan yanzu shi Najeriya gabaki ɗaya za ta sa masa ido, shi take gani me zai, wani ƙoƙari zai yi. Duk duniya da za ta haɗu ta Alƙur'ani, sannan Najeriya mutum biyu ne ko za su wakilci Najeriya, wanda shi yana cikin mutum biyu ɗin nan. Saboda haka yana da ƙalubale babba, babu maganar bacci gare shi, babu maganar wasa da hadda koyo shi. Tafsiri ne ya ta muraja'a ta har ya je ya fitar da mu kunya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ba shi nasara. Malamansa waɗanda suka tsaya tun yana ƙarami har ya kawo wannan mataki, Allah ya saka musu alkhairi. Iyayensa wanda su ne komai, su ne asalin zuwansa duniya, kuma suka gani zai ce ta gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi jawabai masu tsada tun daga shi Alaramma Muhammad Abdullahi da ragowar arramoma baki ɗaya. Idan kuka yi amfani da shawarwarin malam, insha Allah, ko muka yi amfani da shawarwarin malam kai tsaye, insha Allah za mu ci nasara. Nasarar wadda kila ba dole ba ne sai wurin musabaka, abinda aka buƙata dai shi nasarar ta shi Alƙur'anin karan kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma malam da alkhairi. Lura da yanayin uzuri, mitin ma suke yi, amma saboda mahimmantar da wannan taro na Alƙur'ani ya yanke mitin din domin ya halarci wannan taro. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Shakar Allahu sa'ayakum. Allah ya biya, Allah ya mazuriya albarka. Zan ci gaba da kiran ɗaiɗaikun 'yan uwa kamin mu sake komawa zuwa ga mutanen da suke high table, mu ji nasihohi da kuma bayanan iyaye da ragowar malaman shi wannan alaramma. Bari in kira wani daga cikin maji daɗin shi wannan alaramma, Walad. Walad na nan? Walad, bismillah. Walad. Afuwan, ina so in gabatar da uzurin Malam Bello Cigama, shi ma ya zo kamin a fara, yana da uzuri na mitin. Tabbas ya halarta, Allah dai bai kaddari da shi za a farawa ba. Yana gabatar da uzurin shi da fatan alkhairi ga shi wannan alaramma da kuma raguwar ƴan uwa. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري، أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها، إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير، فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها، فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها، ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Maji daɗin alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah bari in waiwaya baya in gayyato coordinator na Gusau Local Government, coordinator wannan alaramma, shi ma mu ji wace tsaraba ya zo ma alaramma da ita da kuma raguwar alarammoma, kasantuwar shi uba ne. Kasantuwar shi coordinator na Gusau Local Government uba ne na duk wani ɗan takara wanda a Gusau. Akwai kalmomi masu tsada wanda ya zo da su a matsayin tsaraba ga shi alaramma da kuma raguwar alarammoma. Akaramaka Malam Ibrahim Sadau, akaramakallah, bismillah. Malam, kai zaune wai saboda ɗaukar ko zaune lahiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Malamaina da suke a nan high table, da alaramomi da uwayenmu mata da shi kan shi wanda muka taru a wannan farfajiya mai albarka domin mu taya shi murna da gabatar da walima a wannan rana, Malam Muhammad ko Alaramma Muhammad Abdullahi Marafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu wayansu kalmomi da za a yi bayyana na godiya da ni'ima irin wa'inda malaminmu Malam Muhammad Awal Hamis ya yi kafin ya fita. Duk abin da za a ce sai dai a ƙara, amma dai babu shakka a wannan rana, rana ce ta farin ciki, rana ce mai albarka wanda muke taya ɗan uwanmu Alaramma Muhammad Abdullahi kan wannan gagarumar nasara da ya samu. Irin wannan nasara ba duk ɗan adam ba ne Allah yake mishi muwafaka, sai wanda Allah ya zaɓa. A ce tun daga gidanku, anguwarku, yankinku, ƙaramar hukuma, jiha, har zuwa ƙasa, ka samu wannan baiwa a wajen karatun Alƙur'ani, kana samu na ɗaya, ba kowa ke samu ba. Alhamdulillahi, muna taya shi murna, Allah ya sa alkhairi. Muna mishi fatar wadda za a tafi ta ƙasa da ƙasa, wadda za a je Saudiya, yadda ya samu wannan gagarumar nasara, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da ita. Babu shakka, a matsayina na coordinator na musabaka na ƙaramar hukumar Gusau, kusan in ce kamar na fi kowa farin ciki, domin tarihi da zan bayar ba zai cika ba sai na haɗa da Muhammad Abdullahi, a ce lokacin da nake coordinator ya samu wannan gagarumar nasara. To alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya bamu wannan ni'ima mai girma. Kuma da yake Allah Allah ne, bayan kammala musabaka ta jiha, muna da kwamiti mai ƙarfi mai girma a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, da 'yan kwamiti wanda suka haɗa daga waccan ma'aikata tamu ta LEA da ta jiha, wanda Malam Sadiku da Malam Samin da shi Malam Awal suna ciki. Akwai wakilin local government na Gusau yana ciki, da kuma wa'insu daga cikin masarauta. To bayan an kammala waccan, mai martaba ya je wajen wannan musabaka da aka yi ta jiha da niyyar a zuciye shi a ce duk Gusau ne ta samu kowane ɓangare. To muka dawo, sai Allah ya sa wannan mataki ne muka samu, mu san abin da Allah ya aje ba. Sai gashi wannan matakin kuma da muka je a Maiduguri, kuma Allah ya bada nasara a cikin wajen su 20 da suka yi a wannan mataki, Allah ya bashi wannan mataki na farko, ba ƙaramin nasara ba ce. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala akan wannan ni'ima. Bayan haka nan kuma muna ƙara jaddada godiya ga mahaifansa wanda su ne sanadiyar kawo shi wannan duniya. Haka nan muna jaddada godiya ga malamansa wanda yake su suka karantar da shi wannan Ƙur'ani mai girma. Haka nan kuma muna ƙara jaddada godiya ga ɗaiɗaikun malaman da yake zuwa yana samun wa'insu ilimoma na daban, musamman su ahkam na tajwid da makamantansu. Muna farin ciki, muna addu'a gare shi, muna fatan Allah ya sa idan muka je a Saudiya, Allah ya ƙara tabbatar da wannan nasara yadda ya na ɗaya, ya na ɗaya a duniya. Wa ma alallahi bi aziz. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ibrahim Sadau, Allah ya saka da alkhairi. Har yau wajiya akwai daga cikin iyayen shi wannan alaramma wayanda suke unguwa ɗaya, suke tare da mahaifin shi, muna tare da su. Akwai Malam Nuhu, akwai Malam Umar Yani, akwai Dakta Gwani, a Sheikh Malam Sadiq Siddiq, shi ma muna tare da shi. Akwai Malam Usama, Akwai har yau waje Dakta Gwani kuma Malam Saminu Talha, su ma dukkan su muna tare da su wannan ɗaki mai albarka. Allah ya saka masu da alkhairi. Akwai aramma ɗaya daga cikin makusantan shi wannan alaramma, abokin shi na musabaka wanda ya taso takanas ta Kano tun daga Anka ya zo, shi ma ya kamata ya zo ya karanta mana kamin mu koma ga haya tabo. Aramma Uzairu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Masha Allah, alaramma. Ina ganin ila ganin gwani baya ne shi yasa ta hakiki ne ila yake kaddara kamar saman kujera yake. Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin mu waiwaya mu miƙa abun magana ga gwani shi ma, Dr. Gwani Sadiq Siddiq, kamar yadda Husainin shi za mu cewa ya yi ilka'in tashi nashi kalmomi, shi ma mu ji kalmomai masu tsada daga bakin shi. Aka maka Allah, bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Shugabanni masu girma, mahaddata alƙur'ani, gwanayen alƙur'ani, da kuma angonmu na alƙur'ani, alghani alhafiz alƙari Muhammad Abdullah al'asil, da sauran manya-manyan malamanmu da ke wannan guri, da yannenmu da ƙannenmu da iyayenmu Da kuma 'yan mata da samari, kowa da kowa dai, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar halarta wannan mazauni mai albarka, inda muka haɗu domin mu taya wannan ɗan uwa namu, kamar yadda na gabatar, Alhafiz Abdullah Asil, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara a gurin musabaka ta Alƙur'ani mai girma, tun daga mataki na lokal har zuwa jiha har zuwa ta ƙasa, wanda muna fatan insha Allah har ta duniya Allah zai ba shi nasara da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sake haɗuwa ko a nan ko a Abuja, insha Allah a shirya gagarumar walima da taya murna gare shi da jihar Zamfara ga baki ɗaya, insha Allah. Babu shakka lallai duk wanda yake makaranci Alƙur'ani da wanda ma ba makaranci ba, wannan abun murna ne, abun nasara ne, kasancewar wannan zamani gurɓatacce wanda aka doshi neman duniya kaɗai da shiririta da ƙwallo da sauran abubuwa dai mulhiyat, abubuwan da suke shagaltar da mutum su raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala, musamman harkar intanet ɗin nan, kowa ya koma ba abin da yake illa abin da ya shafi 'yan comedy, 'yan TikTok yake, abubuwa dai kowa za ka ga ya ƙago nashi, da su muje maha, da su sufa, da su ɗan auta, ga sunan dai suwa da kowa dai da nashi dai shiririta ta yadda za a ɗau hankalin mutane, a raba su da Alƙur'ani, a raba su da zikirin Allah, a raba su da abin da zai amfane su duniyar su da lahirar su. Kowa za a ga duk ka shiga midiya za a ga sabbin 'yan comedy sun fito, kowa dai da wannan da wannan da wannan, shiririta kala kala, sai ka kwashe awa 10 duk ka kamo sai ka ga wani sabo. To amma shi sai Allah subhanahu wataala ya sa gashi saurayi, kuma gashi wayayye, ba ba ƙauye ba, kuma gashi ɗan babban gida, amma Allah subhanahu wataala ya sa ya mai da hankali zuwa ga karatun Alƙur'ani da haddace shi, hadda haddace tafsirinsa min awwalihi ila akhirih, kuma hadda wadda take abudda ake ce ma hadda ɗin, irin abin da Bahaushe yake cewa naƙin ƙari, hadda wadda take yayi ta bidiqqa. Wannan littafin na Al-Muyassar ya haddace shi hadda mai kyau, wanda kowa ya san Al-Muyassar littafi ne mai wahalan gaske wurin haddacewa, amma ya tsaya ya raya dare da yini baki ɗaya ya haddace shi. Kasancewa shi ɗan babban gida, gida wanda ya shahara da 'yan boko da 'yan kasuwa da masu kuɗi, amma wannan abun bai ja hankalinsa ba, ya mai da hankali zuwa ga Alƙur'ani. A ma'ana dukiya bata ruɗe shi ba, ko neman muƙami ko wani abu, ya tsaya ya yi wannan karatu. To wannan lalle ya cancanci a jinjina masa kuma a yi masa fatan alkhairi. Babu shakka komai yana da asali, komai yana da asali, yana da sababi. Ni da yake ban ina jin ana Marafa, Muhammad Abdullahi Asil Marafa. To Marafofi suna da yawa. To ban ɗauka ni ce ran nan muna waya da shi, sai nake cewa shin wai Marafan, ana jin ana Marafa, shin Marafan ina? Shin na 'yan Doto ko na ina ne dai, ko na Wanke ko na Magami? Sai ce Marafa dai wannan dai na Gusau. Nace shin na kan wuri? Ya ce lalle familin nan yake. Ni wallahi tun da ake ban taɓa sanin ɗan wannan familin ba ne, sai da muka yi wannan waya da shi, sai na ce to wannan ba abun mamaki ba ne dan ka zamo haka, saboda zurriyatan ba'daha min ba'd, sannan wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Nace ni na san wa a gidan Marafa, ni na tashi gidan, saboda so lokacin da Ma ban haddace Alƙur'ani ba, to na yi zama gidan ina da uwar ɗaki Hajiya Hure, matar Alhaji Ibrahim Garatti. A nan nike. Na'am? Na'am, Aminu Marafa, a duk family guda ne. To saboda haka nake cewa ai na tashi gidan, sannan shi Marafan, asalin Marafan, shi wancan, to ya taɓa haɗa ‘ya'yansa gabaki ɗaya su Abdulaziz, ya ce su haddace Alƙur'ani a gurina, shi Marafan. Sannan sai ya ce ai Malam Aminu Marafa shi ma suna da alaƙa da shi. Na ce to Malam Aminu Marafa shi ko baba yake gare mu. Akwai ‘yarsa Fatima, wato mata take ga yayana Malam Ahmad Siddiq, wanda ya rasu wata 3 da suka wuce, Allah subhanahu wataala ya masa rahama. Ita Fatima, ita matar yayana ce wanda yake shaƙiƙi na, uwa guda uba guda, Malam Ahmad Siddiq. Sai na ce to shi ma akwai ɗansa Fatihu, Fatihu Aminu Marafa, sanda an kai musabaka ta Zamfara ta biyu a wannan lokacin, shi ne ya ƙwato Zamfara, ya ƙwato ma Zamfara wato ‘yanci, ya yi na ɗai a matakin hizib 20 a wannan lokacin har za a je Saudiya, sai zan daga wannan shekara aka dakatar da hizib 20 ya koma hizib 40 kada ake zuwa da su. Saboda haka kaga wannan duka tushe ne na asali na karatun Alkur'ani mai girma. Kowa ya san Malam Aminu Marafa, kowa ya san shi Marafan, duk dai Marafa Marafa ɗin nan gabaki ɗaya duka family ne na addini, wanda duk wanda ya to wannan tsatso, to dan yayi abun kirki ba za a yi mamaki ba. Saboda haka muna taya shi murna, muna kuma addu'a gare shi, Allah ya bashi nasara. Abinda muke ƙara kira gare shi, ya ƙara mai da hankali irin ladabin nan da ya saba yi ga shugabanninsa da malamansa, ya ci gaba, kada ya daina. Mu mun shaidi mai ladabi ne, domin an yi masa tirenin, bara yayi na biyu, bana yayi na ɗai. A baran da bana, duk sanda aka zo tirenin, shi nake sawa yana ba da sallah, shi ya sani. Da an tada sallah sai in ce ga limamin mu, shi yake ba da sallah. A banan ma wani abu ya faru wanda ni nake gode ma Allah, shi ya san da wannan ƙadiya din. Mun gama sallan magriba, an gama jami'ai karatu, an yi sallah, sai waridi ya zo man. Akwai wani abu da ake ce ma waridi, wanda ga sufaye suna kiran shi waridi. Kawai sai ka ji wani abu ɗaya ya faɗo ma na alkhairi, to sai ka zartar da shi. Ana gama sallah sai na ji waridi ya faɗo man kawai. Sai muna tashi tsaye mun gaisa, sai na dafa kafaɗarsa, sai na ce ga wannan bana za mu raka shi zuwa Saudiya insha Allah. Shi ya san da wannan, in dai bai manta ba ya san da wannan, kuma na san bai manta ba. Haka dai kawai na ce, kuma ni na faɗa ba wai kawai na faɗa ne sabci faɗi ba, a kawai na ji abun dai. To sai na ce bari in faɗa kawai, in Allah ya tabbatar to sai a ƙara gode ma Allah. Sai gashi ko da aka yi karatu, ina hotel, na shigo zan buɗe ɗaki, sai ga Malam Ali Bakura, sai gashi ya shi ma zai shiga ɗaki, sai muka haɗu da shi, sai muka gaisa da daddare. Da yake wannan zaman da an ka yi, ina ɓangaren mata a wannan zaman na dare, shi kuma Dr. Sani yana ɓangaren maza. Sai Ali Bakura, gwani Ali Bakura ya ce man, "Malam, albishirinka." Nace goro. Ya ce wannan kujera ta tafsiri bana mata mu ce da yadda Allah. Ya ce wallahi Muhammad Abdullahi Asil ya zuba karatu, kuma da wahala a samu wanda zai cin masa insha Allah. Nan take na kira kwamishina, shi ciyaman na kwamitin musabaka, Alhaji Amar Garba Yandi injiniya, na masa voice, na ce masa to a ce a ƙara addu'a ko bana wannan kujera da yadda Allah subhanahu wataala insha Allah ta mu ce a yi addu'a. Dama muna da kujerar 30 ta mace Hindatu Anka, ita gabana ta yi karatu, ba dan as-su'alu akhir na tajwidi bata ba da amsa shi, inda ta ba da amsa da za ta na ɗai, sai ya zan wannan tambayar na asbabul mudud sai ta ya zan bata ba da amsa shi ba, sai ta yi ta biyu. To alhamdulillah, muna taya shi murna, ya ci gaba da wannan ladabi da yake yi da kuma zama da kowa lafiya. Abin da zan rufe da shi na wannan jawabi nawa shine kira da jan hankali Ga 'yan takara da ma 'yan musabaka ga baki ɗaya zuwa ga wani abu da yake faruwa a lokacin da wani ya yi nasara. Tsakani da Allah, ina kira ga 'yan musabaka kada su mai da hankali ga waɗannan al'amura da suke faruwa. Wasu ne waɗanda ma ƙur'anin bai dame su ba, wallahi mun san ba karatun ƙur'ani ya sha musu kai ba, fitina ɗaya a gabansu. Saboda haka suna so su haddasar da ita ga makaranta Alƙur'ani, wanda kowa ya san mu makaranta Ƙur'ani kan mu haɗe yake a gurin Alƙur'ani. Fahimta kowa da tashi, wannan na ɗariƙa, wannan na salafiya, wannan na izala, wannan na izala 1 and 2, wannan na kowa yana fahimtar sa abinda ya shawo a gidansu da makarantarsu na fahimta ta addini, yana ibadarsa. Ba ka iya canza masa fahimtarsa in ba Allah ya canza masa ba. Saboda haka kuma kowa na kyautata zaton abin da yake a kai ne, yana ganin shi ya fi zama daidai garai, shi ya natso gare shi yake bauta ma Allah da shi. Ba ka zam ba wato wala yazaluna mukhtalifin. Allah bai yi illa man rahima rabbuk. Allah bai yi al'umma abu ɗaya ba, a fahimta ɗaya ba, sai an samu wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Amma Alqur'ani har yau dai a jiya fahimta ɗaya ce a cikin Alqur'ani. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Har yanzu ba wanda ya ce Qur'ani biyu ne, ayar Qur'ani kaza ce, duk abun nan na Alqur'ani da Shaɗibiya har yau jiya ba wanda ya ce a sakatu da ake na Hamza bid'a ne, annabi bai yi ba. Har yanzu duk makaranta sun yadda da shi, ko ya ce ai tashili ko idkhali, kowa ya yadda da shi. To saboda haka a irin abin da yake faruwa, don Allah mu makaranta kada mu dinga sa kanmu cikin wannan fitina. Shine da zaran wani yayi nasara, yayi gwarzo ko wata ta yi gwarzowa, sai ka ga waɗanda su ba su taimaka masa shi wannan cikin karatunsa ko misƙala zarratin ba, ba su ma san inda ya karatu ba, sai su dinga yaɗawa ga midiya: a muna gode ma Allah, wannan gwarzo ɗan ɓangare kaza ne, namu ne, ɗan kaza ne, ai ɗan kaza ne, kowa ya ce ai ɗan kaza ne, ai ta jayayya. To wannan bai kamata muna mai da hankali ga wannan ba. Wallahi masu wannan abun, masu cewa ɗan ɓangaren mu ne, kowa ya ce ɗan ɓangaren shi ne, ba ƙur'anin ma a gaban su ba, ba ruwansu da ma kai karatun da kai, hasali ma karatun da kai bai ma dame su ba. Wasu ma yaƙar karatun ma su kai, ganin su kai ba shi ya kamata kai ba, wahala ka kai. Sai sanda ka samu wata ɗaukaka, sai a yi ƙoƙari a danganta kai gare ka domin a cimma wata manufa wadda kai ba ita a gabanka ba. Saboda haka don Allah mu ma ba kula da wannan, ko an ce ɗan kaza kake, ko an ce ɗan kaza kake, kai dai ce ma ahlul qur'ani, a ce ma hafizul qur'an ko hamilul qur'an, ko a ce ma anta min ahlul qur'an, to ya fi duk a kira ka da wani suna da za a ce ma ɗan kaza ko ɗan kaza ko ɗan kaza. Kamar yanzu da an ce ma ɗan shugaban ƙasa, wani ɗan shugaban ƙasa ne a muƙamin duniya a Najeriya, da an ce wani ɗan Ahmad Bola Tinubu ne a yanzu, to bai buƙata a ce kuma ai shi a kaza kaza, ko baba na Tinubu shi a abun nan, shi a da muƙamin maga kaza na Lagos ko na kaza, zamansa shugaban ƙasa duk ya wadatar da komai. To da an ce ma ahlul Qur'an ko hafizul Qur'an, ba ka buƙatar sai an ce ma dan kaza ko dan kaza ko dan kaza, ya ishe ka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatu. To ya ishe ka wannan. Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara, Allah subhanahu wataala ya yaye mana waɗannan fitintunu, Allah subhanahu wataala ya ba da nasara a mataki gaba. Allah saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin ko ce tsarabar da Dr. Gwani a Sheikh Sadiq Siddiq ya zo da ita kenan. Don Allah, don Allah, al'ummar da a wannan wuri, ku tuna abun da ya haɗa mu. Mu tuna abun da ya haɗa mu wannan wuri. Don Allah mu yi haƙuri mu yi shiru. In kuma kana da buƙatar ka yi surutu, don Allah ka tafi waje. Amma wuri ya koma kamar ba irin wannan munasabar da ta haɗa mu wannan wuri muka yi ba. Don Allah mu yi haƙuri mu yi shiru, lokaci ya kusa ƙarewa, mun kusa kammalawa. In kana da buƙatar za ka yi hirar ɗan uwanka, don Allah ka ce waje, in ka gama ka dawo. Lura da yanayin lokaci, insha Allah zan gayyato sakataren masarautar Gusau, kasantuwar Wannan alaramma dama daga cikin tsatson su ya fito. Sakatare kuma zai wakilci ita kanta masarauta ta Gusau domin mu ji wane tsaraba ko wane saƙo ya zo da shi ga shi wannan alaramma da kuma ragowar alarammoma baki ɗaya. Kafin ya fara, don Allah ina ƙara jan hankalinmu, don Allah mu yi haƙuri mu shiru. Daga cikin ɓangaren mata akwai matron ta mata, Hajiya Amina, da kuma Malama Ramla da kuma Malama Maryam, dukkan su muna tare da su wannan ɗaki mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Manya-manyan malamai, gwannai, alaramomi, sannan shi gwani Muhammad Marafa. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka ce, tabbas haƙiƙa haka shike, Muhammad Marafa Abdullahi ɗan gida ne, ɗa ne gare mu, kuma ɗa ne ga masarautar Gusau, kuma ɗan masarautar Gusau, ɗan tsatson sarautar Gusau. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godiya ga Allah da ya bashi wannan mataki, ya bashi wannan nasara. Duk da yake Awal Hamis ya yi bayani, sannan gwani kuma ya zo ya ƙara, Sadiku Sadiq, Allah ya saka muku da alkhairi. Muhammadu Abdullahi Marafa, kamar yadda aka ce, yanzu ƙalubale ne gare ka na yin muraja'a, ka rinƙa tilawa da tafsir, saboda inda za ka huskanta wajibi ne ya zama kayi. Sannan kamar yadda ka sani, ko alaramomi ko masu niyyar shiga musabaka na su alaramomin, alhaƙiƙanin gaskiya masarautar Gusau ta tanadi, ta hikkai da wani tsari. Su masu shari'a, alƙalan musabaka sun sani, in Allah ya so, in Allah ya so ya cika mana burinmu, bi iznillahi kambu sai mun ɗauke shi kuma mun ci gaba da ɗaukar shi bi iznillahi. Kamar yadda ka sani, na ji daɗi, ina farin ciki a ce malamai, malamanka suna shirya ma wannan walima. Haka kuma masarauta za ta shirya ma gagarumar walima insha Allah. Na san baya ga masarauta, hatta da jiha sai ta shirya ma gagarumar walima insha Allah. Abu mi gare mu, mu da uwayenka, mai maka fatan ɗauko wannan kambu kamar yadda malamanka sun ka ɗauko ga tarihi. Sannan kowane malaminka ya zo ya ba da tsokaci, yana faɗin alkhairi kanka kuma da jajircewarka. To duk wanda ya jajirce kan abu, ba ma ƙur'ani ba, Allah zai ba shi, balantana ƙur'ani. Kuma wannan taro, ina kira ga alaramomin da suke nan su sani, wannan taro ba mu taro abin akan wani abu ba, a'a, mun taro akan harkar Alƙur'ani da murnar taya ɗanmu, su kuma, ku kuma abokinku, wasu ga uwaye yana da su, hatta da kakanni yana da sunan wurin sama. To a madadin masarauta muna tabbata ma insha Allahu shirye masarauta take.
Ba mu son a ce mun shirya ma walima nan take, bisa gashi gwamnatin jiha na ƙoƙarin nata, nata in ta gama masarauta za ta yi nata, in kuma mu sun ka bari za mu fara namu, su kuma su yi nasu. Kuma wannan ina kira ga alarammomi da ɗaliban ilimi a dage ga yin, insha Allahu, matakin da masarauta ta ɗauka, malamai da alƙalai sun sani, insha Allahu za a ci gaba da ba da training na musabaka nan gaba ba da daɗewa ba, sai mun tabbatar da duk ɗalibin da zai zuwa wajen musabaka wallahi bai da fargaba, bai da wani tsoro. Malam, haka ne? Insha Allah mun shirya, masarauta komi za ta kashewa, shirye take ta kashe. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello ya ɗauki kambun mahaifin shi na cewa sai ya ga insha Allahu da duk an hakwata, to 'yan Zamfara kuma 'yan Gusau za su kayar, za su yi nasara bi iznillahi. Bisa ga wannan ina kira ga duk alarmomi, musamman jin daɗin da ne a ce alaramma ya taso takana ta Kano daga Anka don ya tama ya ɗanɗanmu murna na wannan. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da duk waɗanda sun ka hito da kowane ɓangare. Da wannan ne zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina kira ga shugabannin da na shirya wannan, ku sani lokacin sallah na ƙurewa yanzu.
Jawabi kenan daga sakataren masarautar Gusau. Ya yi albishiri daban-daban da shi alaran makarantar shi da kuma ragowar alaramoma. Muna fatan Allah ta'ala ya sa su cika wannan albishir da suka yi, Allah kuma ya saka da alkhairi. Lura da yanayin lokaci, wallahi akwai malamai wanda ya kamata su gabatar da ko in ce su isar da tsarabobin da suka zo da ita, amma saboda yanayin lokaci za mu ba mutum ɗaya ko biyu yanayi ya bayar, sai mu kira wanda yake mahaifi, uba, kaka, aboki kuma ga mahaifi shi wannan alaramma. Daga ƙarshe sai yin jawabin shi a matsayin shi na uba da kaka da kuma uba na familin baki ɗaya insha Allah. Amma za mu fara gabatar da abun magana zuwa ga Malam Aminu Ibrahim, shi kuma mu ji lura da koda kamin a fara wannan muhadarar yana wuri kuma da shi insha Allah za mu tashi. To za mu gabatar da abun magana zuwa gare shi, mu ji wace kalar tsaraba ya zo da ita ga shi alaramma da kuma ragowar alaramma baki ɗaya. Akan makallah, bismillah. Amma dai kamar sun nemi, sun ce yanayin bidiyon yana yin duhu, in san samu ne wanda zai yi magana ya sauko ƙasa kila saboda yanayin babu damuwa. In kuma akwai damuwa kan makallah sai ka tsaya ka sama.
Sai haka ko? بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisa ga ƙarancin lokaci ba wani abu zance ba sosai gaskiya. Malamai sun yi abubuwan da ya kamata, sun haɗa abin da ya kamata a faɗi game da musamman shi wannan ɗan namu, wato Muhammad Abdullahi Marafa. Abin da kawai zan ƙara shi ne bisa ga abin da suka faɗi shine tawazu na shi wannan bawan Allah gaskiya. Don ni kafin in san shi, sunan shi na fara sani. Akwai wani ɗalibi a makarantar mu ana ce mishi Malik, to tare suke. To sai ina jin koyaushe yana ce min Asil, Asil, Asil. Ai mashi addu'a, dama ana tare dai, kuma gashi shi ma mahaddacin Alƙur'ani. To sai in ce ban san wannan Asil ba, sai wata rana sai ce to ai ko yana zuwa kuna gaisawa. Wallahi ni ban san shi ba, sunan shi na fara sani tukuna. Ashe ɗanmu ne, anguwa guda muka tashi, duk wanda a gidan Malam Yahuza da wannan area gaba ɗaya kan wuri, ai kaga dai duk kusan ana tare, iyayen shi muna tare, abokai ne, ga su mai gari nan, ga sakataren nan da sauransu, alhamdulillah. To dama wannan yana daga cikin abin da yake Da kyau a fahimta ga irin jawaban su Malam Awwal da Malam Sadiq cewa shi tawazu yana da muhimmanci a cikin kowane irin al'amari. Ya kasance Ƙur'anin nan da aka sa gaba a ci gaba da yin shi. Ta nan mutum zai fayyace, don shi alfurqan ne. Furqan ne, ina rarrabe ƙarya da gaskiya. Duk abin da gaskiyar za ta bayyana gare ka in kana karatun shi, kana fahimtar tafsiri ɗin shi, sannan kana karatun hadisi, to za ka gane abin da gaskiya kuma sai ka riƙe ta insha Allah, in dai kana tare da malamai. Sannan game da tawazu'in shi, mun sani cewa malamai sun yi bayani da dama game da tawazu. Babu wanda zai yi tawazu sai Allah ya ɗaga darajar shi. Kada ka nuna kai wane ne, kana kullum alfahari da kai wane ne, kowa abba kai ba ba komi ba ne. Musabakan nan, alhamdulillah, tun 1988 na yi musabaka hizb 20 tun kayan a yi jihar Zamfara. Allah ya taimaka har na zo na yi zama alƙali na farko a jihar Zamfara tun tana Gusau na local government. Aka zo jiha, tun ina mataimakin coordinator na yi alƙalanci, ina kuma riƙe da kujerar mataimakin coordinator. Aka zo sai da na zo coordinator na jiha, sannan sai na ba alƙalanci. To saboda haka in kana yi, kana yi, wata ran zaka jaye wani ya zo yi. Wannan matsayin da muke akan shi tun daga yan kwamiti har alƙali har kowa, wata rana ƴaƴanmu ne za su, sai dai a ce a zo mu zo mu kalla. Saboda haka babu dalilin da zai sa wani ya ji cewa shi an wane ya yi wane, kada sunan wane ya kai, kada a bari wane ya kai. Duk wannan bai dace ga makarancin Alƙur'ani ba. In dai ana amfani da abun da a cikin Alƙur'anin nan, to dole ne a yi tawazu. Duk mai wani abu, duniya ce ake nema ga wasu abubuwa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa akwai cikin sahabbai ma, subhanallah, Allah ta'ala ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To balle ka ce wani malam wani ya fi ƙarfin a ce don duniya ne. Saboda haka Malam Muhammad, ina taya ka murna, ina maka fatar da ka samu wannan nasara a matakin ward, local government, ta ƙasa, har ta duniya. Allah ya baka nasara. Ubangiji Allah ya nuna mana wannan nasara, kuma Allah ya sa albarka a cikin zuriyar ku da zuriyar mu da zuriyar al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Wani malami yana cewa ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha wa lasta tanalu al-izza hatta tudillaha. Ina ganin ka kana da wata rayuwa, kana son kai ɗagawa, ka nuna kai wane ne, kullum kai wane ne. Yace to wallahi baka samun izza sai ka kaskantar da ran. Ni wane ne, ni wane ne, bai kamata ba. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mu da Alƙur'ani. Allah ka sa kada mu yi ritaya ga karatun Alƙur'ani da koyar da shi. Allah ka albarkaci wannan jiha da wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya. Allah kawo mana cikakken tsaro a cikin jihar mu da duniyar musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ga lokaci na hararan mu, kuma ga malamai gare mu wanda ya kamata mu ji tsarabobin da sun ka zo mana. A yi haƙuri, Malam Murtala da ba Dr. Wani, Malam Samin Talha da Malam Ra'is da sauran malamai, Malam Usama, dukkan su muna da buƙatar abin da sun ka zo mana da shi, sai dai yanayin lokaci. Amma bari in yi amfani da wannan dama har yau in ba da ko minti 3 ne ga Malam Samin ya ɗan tufa mana albarkacin bakin shi kai tsaye kamin in mika. To, insha Allah bari in mika ga babanmu, baban wannan alaramma, kakan shi kuma uba ga family shi gaba ɗaya, yi jawabin godiya a madadin family, sannan sai mu rufe da addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Don Allah jama'a a yi shiru. Muna godiya ƙwarai da gaske 'yan uwa da suka zo wajen wannan gagarumin walima da aka yi, wadda a gida 'yan uwa suka shirya ma Abdullahi. So, muna godiya ƙwarai da gaske. Malam ya yi wata magana wadda take ƙila mantuwa ce, amma ya san gidan Marafa kuma ya san gidan wancan Marafa. Marafa Abdullahi wanda ya haihi Malam Murtala, Malam Murtala ya haihi Abdullahi, Abdullahi ya haihi Abdullahi, Abdullahi kuma ya haihi Abdullahi.
So alhamdulillahi, wannan Abdullahi ni ɗa ne gare ni, saboda baban shi mun tashi tare, kwana kawai ka raba ni da shi, sannan kuma jika ne a gare ni. So muna godiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai kowa gida lafiya. Muna godiya, Allah kuma ka sa wa wannan al'amari albarka. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da jama'an musulmi. Amma mu sani cewa ba ni mancewa da maganar da Malam Dakta Dalat ya yi a gidan sarki, don ina cikin kwamiti na wannan musabaka ta Alƙur'ani. A Malam Dalat ya yi magana cewa yana jin daɗi ƙwarai da gaske na nuna kowa ya aje nashi ra'ayi a lokacin da aka zo matsayin mu muna musulmai. Tutan nan dai guda ce ta la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga kowa ya zo kuma a ci gaba da tahiyar da al'amura baki ɗai, babu nuna bambanci. Don Allah mu ɗunke wannan baraka. Mala ya yi magana, wasu suna son su kawo wata baraka a cikin wannan al'amari. Don Allah a bari. Muna roƙon Allah ya sa wannan al'amari, wa'azukan da 'yan uwa malamai suka yi, ya zan cewa kowa ya ɗauke shi. Babban al'amarin da za mu ƙara godiya ga Allah wanda ya sa duka wannan al'amari ya ƙara ci gaba, Malam Ibrahim Sado, muna tare da shi, ba ka iya ganewa, kuma muna tare, babu wani abu da aka nuna inda ya ci gaban addini da ci gaba. Allah ka taimake mu, Allah ka kai kowa gida lahiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi. Sai mu rufe taro da addu'a. Bari mu miƙa abun magana zuwa ga Malam Sami har ya waje ya rufe mana taro da addu'a.
Sai dai kasa na ce wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.